Wannan taso nan mun kai shi.
A dinga tsarkake harshe.
Saboda haka Saboda haka cewa To shikenan, an tsarkace.
A dinga tsarkake. Yawwa, yawwa.
To daban kwano.
Jama'ar Kano kuwa sun lura da irin ƙalubalen da harkokin siyasa suka ja mana a jihar nan? Kun lura da yadda kunya ta gudu daga idon mata? Kun yadda yadda rashin tarbiyya ya gudu daga matasa? Kun fahimci yadda yanzu kawai maganar ganin girman mutum ya wuce, kuma duka siyasa ce ta ja mana? Yanzu abin da ya faru zuwa matar shugaban ƙasa abu ne mai ɗaga hankali ga dukkanin wanda ya fito daga gidan tarbiyya. Wannan ya wuce siyasa. Wannan magana ce ta zubar da kimar jihar Kano. Wannan magana ce ta zubar da kimar Hausa. Wannan magana ce ta nuna cewa maganar tarbiyyar addini da ɗa'a ya gushe, ba kawai daga matasa ba, magana ake daga mata. Matan da ake sa rai gaba su iya zama iyaye. Matan da wasu daga cikinsu zaurawa ne suna buƙatar miji. Matan da wasu daga cikinsu 'yan mata ne suna buƙatar mazaje, kuma suna son a gaba su zama iyaye, a kira su da iyaye, su ba da tarbiyya. Wato wannan batu ba shi da alaƙa da siyasa mu a wurinmu da ba 'yan siyasa ba, 'yan jarida masu sharhi, masu kallon al'amura na yau da kullum. Ko da yake Bahaushe ya ce tirren gini tirren zane, kuma abin da ka shuka babu shakka shi za ka girba da hannunka. Kamar yadda ɗaya daga cikin jagororin siyasa a jihar Kano, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, ya sha jaddadawa a hira daban-daban da yake yi da 'yan jarida, shi kuma har da ni ɗin nan da yake da zancen nan. Kamar yadda manazarta suka faɗa, kalaman jagorori suna da tasiri wajen sauya tunanin mabiya da kuma tarbiyyarsu. Babu shakka tsawon shekarun nan, tun daga shekara ta 2011 zuwa yanzu, kalamai daga jagororin siyasa sun yi tasiri wajen lalata tarbiyyar al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya baki ɗaya. Yanzu mai gari ya waya, waɗannan 'yan matan da suka yi wannan fitsarar da rashin mutuncin da rashin kirki da rashin ɗa'a suna nuna history, suna nuna madubin jihar Kano ne, suna nuna matan jihar Kano haka suke. A ce mace ta riƙe abin da kunyar ma faɗan sunan shi ake, yanzu an riƙe shi a titi wai da sunan ana baƙantawa. Ko da yake ba fa a yau aka fara ba, magana ta gaskiya kenan. Ku zo mu kalli wasu daga cikin bidiyo clip na kusa-kusan nan da kuma na nesa, da mutane za su san cewa matsala ce take tafiya a hankali a hankali a hankali har ta zo wannan guri. To kuma nan gurin fa da ta zo ba boda ba ne, muddin dai ba a tashi an yaƙi matsalar ba. Misali, kafin wannan rashin ɗa'a da rashin tarbiyya da ake cewa an yi ne saboda ɓata suna ko kuma saboda musguna wani jagoran siyasa da mabiyansa, wanda kuma waɗanda suka yi ɗin yaran shi ne a baya, daga gidan shi suka fito. Yaran shi ne daga gidan shi suka fito, kuma yanzu suke mishi. To kafin nan an yi wa wani, shi kansa gwamnan an yi wani bidiyo clip da ake cewa da shi ake yi, ana Abida, Abida, Abida kunnuwa. Ku kalli waɗannan fayafayen bidiyo kafin daga bisani mu zo mu sharhin su. Waɗannan fayafayen bidiyo da zan sa muku, wasu mabiya ne, wasu kuma jagororin siyasa ne, musamman madugun ɗariƙar Kwankwasiya da ake ganin duk waɗanda nan da suka yi wannan abun, kamar yadda suka faɗa, kamar yadda jagorarsu ta faɗa cewa ita fa ba ma ta yi mu'amala da 'yan APC ba, balantana har a ce daga gurinsu ta koya. A'a, tarbiyyar da ta ɗauko ne daga wancan gidan suke zuwa su biya karatun akan titi. Dan Allah, babu son zuciya, babu son rai, mu kalli wannan mas'alar, mu kalli bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe kafin da ni da ku mai alƙalanci, kuma mu ga wacce iriyar hanya ko mataki ya kamata jagorori da dattawa a jihar Kano da arewacin Najeriya su ɗauka domin magance irin waɗannan matsaloli.
Idan malami ko limami ya tashi na faɗan abubuwa na sukan wani wanda mu muke so, to kar ya yi mamaki. Mu ma idan muka tashi, ko a masallacin nasa ko a gidansa ko a kan hanya, in muka yi amfani da daman mu, shi yayi da Larabci, mu kuma muka ɗuɗɗura masa ashariya ko muka sa yaran mu suka ci mutuncinsa, wannan kada ya ce zai yi mamaki, saboda kowa harkarsa yake.
Kan su yadda da wata atamfa. Yanzu mun ji gwamna ya zai atamfa miliyan za a zaga da ita da hotonsa a jiki. Zan yi mamakin ga wata mata ta ɗaura zanen wannan miyagun mutane a jikin.
A matsayinsa na lamba ɗaya?
Ina son gaya maka lamba ɗaya. Lamba ɗaya lahadin da ta yi ba gara ma lamba ta ƙarshe da ita ba. Ai yanzu an juya takarda kamar karatu ne, ka juya takardar sama ta koma ƙasa. Ai wannan lamba ɗaya da ta kawo matsala. Kai, bari in gaya maka, ka san karatun da na yi?
Na'am.
Karatun ni fa injiniyar ruwa ne, ko ka sani ba. Shekara ta 17 a raika.
Na'am.
Kuma ni mai ilimi ne na taurari. Na yi nazari a kankin kaina. Duk matar da ta rubuta wannan, a bisa ga ni fahimta ta da abubuwan da na karanta, sai ta kafe.
Kafewa kamar yaya?
Zan gaya maka. Ina son tabbatar maka da cewar duk matar da ta ɗaura wannan atamfar a jikinta ta shiga uku. Ba aure na mutuwa yanzu ba? Mu ne muka fi kowa mutuwa aure. Matar da ta ɗaura wannan atamfar, ka je ka rubuta. Kuma in ka ga Aminu Din, Allah ji kan Aminu Din nake son ce, domin na shigo Hizba, ka gaya wa Aminu Daura a Hizba su yi mata aure. Allah kaɗai sa auren da zai mutu, aƙalla na san miliyan, domin duk matar da ta ɗaura wannan zanen a jikinta, a ilimin da nake da shi na ruwa da ilimin da nake da shi na taurari, ina tabbatar maka da cewa ba su zauna lafiya da mijinta.
Daga atamfar ne?
Daga atamfar sai mana.
Ko hoton da ke ciki?
Ai atamfar ne. Ina son gaya maka cewar bakin magabata matsala ne a ilimin taurari. Ina son gaya maka a ilimin taurari, zalunci, musamman zaluncin da Allah ya fasa bam ya fito, bala'i ne. Saboda haka duk matar da, musamman mata da ta ɗaura baki haƙoran nan suka fito na wa'annan miyagu, na tabbatar maka da cewa aurenta sai dai 'ya'yanta sai aure.
Mai girma sanata, a daidai wannan gaba riga ce ba wuya kake ɗinkawa, kuma al'ummar jihar Kano an ce lamba da ya yi kyauta, ai ana ganin abin da ake so ne.
Na gaya maka, eh, abin da ake so ban ba mu talauci, a tamfin da ake zai da ta naira 500, 500 a yanyanka ta, shikenan ki je ki sa kanki bala'i a jikinki. Ai babban matsala ce. Amma duk wannan magana fa muna yin ta ne na mutane waɗanda suke talauci, amma ko mai talauci ya tana so ta zauna gidan aure ko.
Wannan taso nan mun kai shi.
Saboda haka a dinga tsarkake harshe.
Saboda haka Saboda haka ai har ka cewa To shikenan, an tsarkace.
A dinga tsarkake. Yawwa, yawwa.
To daban kwano.
A a a, Your Excellency. Ai ka san shi babba.
To tun kuza.
Shi babba in yi magana saboda mabiya.
Kuza.
Gwanda a dinga abin da mabiya za su.
Ai na biye, na yi biyayya, na yi biyayya ɗan NBC. Mu je zuwa.
A'a, ni dan jarida ne, Your Excellency.
To yanzu waɗannan 'yan matan da waɗannan yaran, na ga bidiyon wani yaro ma da yake kama sunan gwamna ƙarara yana ɗura masa ashar. Na shigo a dai sahu da wani makonni 2 zuwa 3 da suka shuɗe. Mun zo wucewa ta gurin da gwamna yake aikin gadar Tal'udu. Kalaman da ya faɗa, ina sai a dai sahun, ba ni da alaƙa da gwamna, ba ni da alaƙa da siyasarsa, amma sai da na ji abin yana suka zuciyata. Yadda yake faɗo kalmomi yana danna ashar cewa ka gama aikin mi kaza dan kaza kaza ka a 2027. Yaron da gwamna ya haife shi, ko da a ce shi ba gwamna bane ba. To ba waɗannan kalaman kada ku ɗauka a ƙofa aka ba su, tun manyan suna yi isu isu su tankwali junansu su ba da dama. Kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa fa, yanzu har kuɗin zagi ake biya fa. Ko waƙa za ka yi, sai ko waƙa za a yi maka sai ka biya har da kuɗin zagi a Kano. To yanzu mu shi kenan siyasa, me muka amfana a siyasa, me muka mora a siyasar, me siyasar ta mana? Har yanzu siyasar muke, muna da matsala ta tarbiyya, ga ta nan ta bayyana. Muna da matsala ta tattalin arziki, muna da matsala ta rashin aikin yi, ba ruwa, ba ilimi mai kyau. Yanzu nan maganar da ake, jihar Kano babu ruwa. Rabon da na ga lantarki ni dai a yankin da nake kwana 2 kenan, muna tunkarar na uku.
Kuma yanzu matar shugaban ƙasa ta zo, maimakon mu gaya mata matsalolinmu, maimakon a faɗa mata, mata su wakilci mata su gaya mata matsalolin mata, a ɗan kamfai suke ɗagawa. To yanzu abin da suka yi me yake nuna? Irin wannan ne fa lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023, shugaban ƙasa a lokacin Bola Tinubu da ya zo, muna Ƙofar Mata, ina saman podium da shugaban ƙasa ya zo, billahi azimu duk kamfen ɗin da ina bibiyarsa, saboda lokacin muna program ɗin Rigar Ƙaya, za mu ɗauko mai fassara a fahimtar da mutane duk jihar da ya je ga alƙawar, ga abin da jagoran jiha suke nema, ga kuma abin da yake musu. Amma da ya zo Kano, rawa kawai yayi, rawa yayi kawai, Rarara aka sa shugaban ƙasa ya rawa kawai, cewa yayi yana son ya rawa. Ba wani abu ajanda da aka faɗa a zuwan ɗan takarar shugaban ƙasa Kano a wancan lokacin. Kuma gashin har yanzu ba wani ajanda da aka yi na ci gaban jihar Kano. Saboda me? Saboda gaba ɗaya mun nuna cewa mu matsalar mu shine mu zagi waɗanda ba ma so, mu yabi waɗanda muke so. In gobe mun canza su, waɗanda muke ba mu koma mu zage su. Yanzu wani project aka yi wa matasan jihar Kano? Duk jagororin nan waye bai samu dama ba? Malam Ibrahim Shekarau bai samu ba, Kwankwaso bai samu ba, Ganduje bai samu ba, Abba Gida Gidan ba gwamna yake ba. Kuma dukkansu gwamna, kana gwamna kamar jihar Kano ƙaramar ƙasa ce ba, amma me aka yi wa jihar Kano cibiyar kasuwanci? Me kasuwannin Kano aka yi musu? Me aka yi a makarantun Kano? Wane project aka kawo wa jihar Kano wanda za a san cewa eh, Kano First da ake faɗa, Kano First gaskiya ne? Duk ba kuma waɗannan kamfen ɗin da ake na ɗaga ɗan kamfai, ɗaga falle, ƙona jar hula, ƙona kaza, ƙona kaza, duka fa kuɗin mutane ake ɗiba, ko direct ko indirect. Kamar yadda wata take faɗa cewa ita ma wani ya ce zai bata miliyan 2 a siyo brazier. Waɗanda fa duk matan nan suka yi wani abin anko aka yi, kuɗin waye? Biyan su aka yi, abin da suka ɗaga siyowa aka yi. To duka mu a haka za mu ƙare? Kamar da na bidiyo na faɗa cewa fa shugaban ƙasa kan ma ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci, don magana cin zaɓe sai dai in ba a yi ba. A dai yanzu yadda lissafi yake, sai dai in ba a yi ba. Amma in dai an yi zaɓe, ya riga ya ci, kuma jihohin arewa zai fara kawowa ciki, kuma har da Kano da Kaduna da Zamfara da Katsina, duka waɗannan jihohin da kake gani, billahi azimu in ka ga shugaban ƙasa bai kawo su ba, to ba wannan system ɗin ake ciki ba. Sai dai in ya ce ba zai tsaya ba, ko an fasa yin zaɓen, ko ba a aje akwatin ba, ba rigima, ba tashi hankali, ba kuma mutanenmu da kansu za su je su dangwala masa. Mun gamsu kenan. Matar shugaban ƙasa ta zo, mun nuna mata mun gamsu, mu kawai ga abin da ya dame mu, ba maganar ƙasa, maganar ci gaban mu ba ne ba. Don tsakani da Allah, duk wannan abin da aka yi, wa ya jawo? Ba jagororinmu ba ne? Yau don kun raba jam'iyya da mutum shikenan zagi da cin mutunci shine tsakaninku? Kuma wata ran za ku haɗu. Yanzu ba gashi an haɗu da Abba da Ganduje ba? Yanzu ba gashi Gawuna suna tare da Kwankwaso ba? Me Kwankwaso bai faɗa akan Gawuna ba? Kwanan baya ba malam ya ce masa ba cewa da ba din yana kusa da malamin nan na Gawuna ba da yayi kaza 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 kaza. To shikenan da ɓankwaran za a yi ta yi. Abin da muke shukawa shi muke girba. Su kansu 'yan siyasan abin da suke shuka su suke girba. Lokacin da kake kyankyasar marasa kunya suna yawa wani kana jin daɗi, wallahi ana nan za su yi maka. Ko waƙoƙi da ake cewa Rarara na yi yanzu, ai da yayi ya ci mutuncin wasu. Bai wasu Malam Ibrahim Shekarau ba, malam ya ci kuɗin makamai. Lokacin 'yan Kwankwasiya suna PDP suna murna suna jin daɗi, ya dawo kansu. To haka ake, yawmun laka ne wa yawmun alaika. Saboda haka in za mu tsaya mu fuskanci reality, mu tsaya mu fuskanci reality. Ni wannan ina sharhi ne a matsayina na ƙashin kaina, tunda yanzu aikin jarida ya zama dama kana da damar da zaka kalli wata mas'ala kai focusing kai sharhi a kanta, shine modern journalism. Saboda haka ya rage wa al'ummarmu, ya rage wa matasanmu su gane cewa su ina makomarsu, ya rage wa matansu. ‘Yan uwanmu ne, muna son ku, muna ƙaunar ku, amma ku gane cewa abin da kuke ba daidai ba ne ba, rashin ɗa'a ne, rashin tarbiyya ne, rusa kanku kuke. Kuma waye zai yi asara?
Su 'ya'yansu suna ina? Yanzu duk matan nan da suka yi wannan abin, akwai 'yar gwamna a ciki? Akwai 'yar kwamishina a ciki? Kai, ko 'yar wani daga cikin SA mai kwari ba zai kawo 'yarsa ta yi wannan abun ba. To shikenan, sai kuma a bari kawai haka za a yi ta yi. Ko malami yana magana a ce za a ci kutu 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 shi ma. Yanzu ba wanda ya isa, kawai kowa ya abin da ya ga dama shine a arewa. Kowa kawai ya abin da ya ga dama, abin da ya ga dama kawai ka yi, shikenan. Yanzu in mun tafi a haka, mu me makomar mu kenan? Ina makomar mu?